Har yau Allah ya kawo mana shi Alhaji Aliko Dangote ya buɗe wannan matata. Ya kamata duk wani haɗin kai da duk ɗan Najeriya mai kishi yake, ko daga wane ɓangare yake na Najeriya, in dai da gaske ci gaban ƙasar nan muke nema muke buƙata, ya kamata a taimaka masa, a daina ƙalubalantar wannan matatar mai da yayi, a daina kawo dukkan abin da zai kawo mata naƙasu. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya a Najeriya. Tun daga lokacin da muka samu 'yancin kanmu a hannun Turawa, muka kira kanmu masu 'yanci 'yan Najeriya, akwai ci gaba kala kala da muka same su wanda babu su da a baya. To ai babu abin da za mu ce sai mu gode ma Allah, kuma mu ƙara kira ga jagorori da shugabanni a ƙara duk abin da zai ciyar da ƙasanmu Najeriya gaba, a ba da hankali a kansa, wanda zai kawo mana naƙasu a yi maganinsa. A ba gaskiya Najeriya in ka duba ko da ta fannin ilimi an samu ci gaba. Harkokin kasuwanci wanda da ana yin su ta wasu ɓangarori kamar a ce analog, yau muna nan a digital system. Yau Najeriya tana hawa, tana zama a kan wani indices na Global Development Indices a duniya. So ai sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai dai duk da haka ba a rasa wani abu da yake kawo naƙasu.
Da yake kana da hannu a cikin harkar mai da iskar gas, yau ka ga halin da Najeriya ta samu kanta. Alhaji Aliko Dangote ya zuba jari, ya samar da matata. Tun kafin a kammala wannan aiki yake fuskantar matsaloli. Har sanda gwamnatin da ta shuɗe ta tsaya kai da fata wajen ganin an samu nasarar kusan kammala wannan aiki. Yanzu ga matatar ta fara aiki, amma kuma ƙalubale kullum sabo yake fuskanta. A matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan harka, ya kake kallon wannan matsala?
To a gaskiya wannan ba ƙaramar matsala ba ce, kuma ba ƙaramin ci gaba ne a wajen mu 'yan Najeriya a samu wani mutum ɗaya tilo ya fito har ya kafa matatar mai a ƙasa ta Najeriya. To tunda mu a matatunmu ko kuma matatun manmu na Najeriya, yawancinsu basa aiki da za su ba da wani capacity ko kuma wani adadi da ƙasa take buƙata. Har yau Allah ya kawo mana shi Alhaji Aliko Dangote ya buɗe wannan matata. Ya kamata duk wani haɗin kai da duk ɗan Najeriya mai kishi yake, ko daga wane ɓangare yake na Najeriya, in dai da gaske ci gaban ƙasar nan muke nema muke buƙata, ya kamata a taimaka masa, a daina ƙalubalantar wannan matatar mai da yayi, a daina kawo dukkan abin da zai kawo mata naƙasu don ta kasa yi, don saboda wani ƙabilanci ko kuma wani kishi na kasuwanci ko wani abu. Na tabbata Alhaji Aliko Dangote inda ya san zai haɗu da waɗannan ƙalubalen kafin ya assasa wannan matatan mai, wallahi ba zai ba, don na san shi. Na san wane irin mutum ne shi. Mutum ne mai son ci gaban ƙasar Najeriya. Mutum ne mai son ya zauna lafiya da kowa. Mutum ne mai son taimaka ma al'umma kuma al'ummarsa ya ga an samu abin yi. Abun ɗaya daga cikin abun da ya sa Alhaji Aliko Dangote ya assasa matatar mai ta refinery a Najeriya, ina tabbatar maka ba don buƙatar kansa don ya yi kuɗi ba ne. Don buƙatar ya ga an samu abun da ake so a Najeriya, musamman ta ɓangaren mai da sauransu. Ya kamata mutane su yi tunani a taimaka masa, a yi daina ƙalubalantarsa, a daina kawo masa wasu abubuwa ko wasu policy da za su danƙushe wannan masana'antar, wannan matata. Ina ganin in dai ci gaba muke nema, to mun same shi, kuma a taimaka masa, a sakar masa mara ya yi fitsari, a saki wannan matata ta yi abun da ya kamata. Wannan shine tunani.
Kana ga gwamnati na da rawar da za ta taka a cikin wannan?
Tana da rawar da za ta taka. Ita gwamnatin ta san rawar da za ta taka, ta san wadda ta taka lokacin da yake assasa wannan refinery. Ta san kuma rawar da za ta taka yanzu don ta saka masa mara kuma a saka ma kamfanin nan wannan matatan mai ta yi abun da ya kamata a Najeriya.